Bismillah wa salatu wassalamu ala rasulillah. Ɗan uwa, a gurguje yau muna tare da Sheikh Muhsin. Duk wani suna ya kamata ya cancanci hakan. Yau muna da shi wada'i, ba wada'i na tafiya baki ɗaya ba, wada'i na tafiya zuwa Najeriya. Bayan kana zukatanmu suna ɗauke da nauyi da kuma zafi na rashin shi a tare da mu a yanzu, saboda mutum ne wanda kowa yake amfanuwa da shi, mutum ne wanda yake jajirtacce akan lamura na al'umma. Wannan dalili ya sa ko da ya tashi fitowa muka ga dandazo na jama'a suna yi masa rakiya, wadda abu ne wadda kusan ba a saba gani irin shi ba. Ire-iren shi da ake samu aka musu irin wannan rakiya, sai dai kuma har wa yau da shi ma Abu Muhsin ya fito daban. Muna yi masa fatan alheri. Ni sunana Nasiruddin Adam Wali, wanda nake Student Affairs, mai duba lamuran ɗalibai a Ittihadin Arewa. Tare da ni akwai na'ibin shugaban Ittihadi na Arewa, wadda kuma shi ya zo har airport domin wakiltar shugaban Ittihadi da kuma kacokam ɗaliban Ittihadin Arewa, domin a zo a yi wa shi Sheikh Abu Muhsin a bankwana na rakiya zuwa Najeriya. Muna yi masa fatan dukkanin alheri, muna yi masa addu'an Allah ya amfanar da mu da karatun da ya yi, kuma Allah ya sanya masa albarka a rayuwa. Irin ɗan uwa da ya saba yi a jami'a, musamman sabbin ɗalibai, da shiga lamuran waɗanda suke ma'abuta damuwa, muna kuma shi ma ya shiga a lamuran shi kamar yadda ke shiga lamuran sauran mutane baki ɗaya. Insha Allah zan takaita a nan saboda kada mu cika da surutu. Muna yi masa fatan alheri insha Allah. Ana da kowa akwai abin da ga abin da na
Kusan bismillah wa salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi. Kusan duk abin da zan faɗa, malam nasu Student Affairs ya riga ya har yi Malam Ibrahim ba ya yi ba ne ba ba a da wannan lokacin muke sana'a jami'a har waɗanda suke gida, duk wanda yake ƙaddama jami'a, ina ga Malam Abu Musa ya je masa bare da gaske, ko da a ce bai taɓa magana da shi kansa ba, to ya taɓa jin sunansa. Lalle mutum ne kamar yadda aka faɗa, a cikin ɗalibai samunsa yana da wahala irin ta gaskiya. Wannan ba don muna faɗa ne a mutum ne wanda yake taimakon ɗalibai tun daga zuwan su gida, tun kan masu can suna gida, ɓangaren tafsiri da yadda ake takdimi da yadda misali abubuwa da na zuwa a jami'a da kuma haka da za ga yana ƙoƙarin kware waɗannan abubuwan, ba don komai ba sai don ya amfanar da ɗalibai, sawa'un na gida ne ko kuma ɗalibai na jami'a. Lalle wannan abu ne wanda daman khairun nas man mafi alkhairin mutane shine wanda yake amfani su. Lalle Malam sai ya zanto misali a mun gida. Muna fatan cewa mu ma Allah ya ba mu ikon kwatanta irin rayuwa da kin kuma dan ma duk an tafi, dan uwa da yawa dan dazo akan kai aka rako zuwa. Wannan yana nuna maka kyakkyawan mu'amala da kuma aka wanda ya bari. Daman masu hikima suna cewa idan tahal kiramu baqiya al-athar. Na idan mutane masu karamci, mutane masu girma zai ga athar, ma'ana wani tasiri ya yi saura. Haka wannan mala Abu Musa yana tunawai muna la nuzakki ala Allah wa hasibu. Lalle mutum ne wanda ya amfana da kuma kuma yake mu'amala mai kyau. Muna yi masa fata alheri, muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya kai shi gida lafiya. Allah Maɗaukakin sarki ya sa masa albarka, sanya albarka duk inda ya sauka, albarka ta sauka. Muna masa fata alheri.
Wakilin shugaba, wannan uwa gaskiya ta tuna mun wani abu. Wato irin ambaton Malam Abu Muhsin da ake, sai yake nuna cewa irin wannan to misali ne kawai na misali yadda mutum idan aka ce yau baya raye, mutane za su rinka shi. Daga aka ce Abu Muhsin da ke zo ka ga yadda mutane suke magana mabambanta akan tafiya. Abu Muhsin zai tafi, kowa magana yake, wanda bai saba magana a gurin ma yau yayi magana. To kaga wa fi zalika falyatanafasul mutanafisun. Muna fatan yan uwa duka su hoɓɓasa, su yi ƙoƙari wurin ganin cewa ka zauna da mutane zama wanda yake mai kyawu. Ba kawai tarin karatun addini shine abin duba ba, ɗabi'a yana da kyau. Anas radiyallahu anhu yake cewa ya zauna da Annabi sallallahu alaihi wasallama, amma wallahi ma qala li uffin qat wala qala li fi shay'in lima fa'alta kaza wa halla fa'alta. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taɓa ce masa ba ko da ci kanka ko ka ce fi ko wani abu makamancin wannan magana mai zafi. Saboda haka innamal mar'u hadithun ba'dahu fa kun hadithan hasanan liman. Akwai wasu baitukan kyawawa da Sheikh ya rubuta saboda Ban kwana ga Za mu so ya karanta mana wasu baituka daga ciki.
Wasu kyawawan. Kammalu ba.
Eh, a dai karanta mana wasu daga
Yawa, na so a ce duk sun kammalu, an yi su ne a gurguje a kan hanya. Sun dai wa in kana dai akwai kurakurai da a cikin da su malam masu sauran ɗan uwa duk suna gani dai kurakurai ne a yi istidraki. Na ce yamdi yamdi وفي أفق المكارم أنجم تبكي الفراق ودمعها متكلم أبا محسن، والفضل يشهد أنما بفراقك الغالي القلوب تكلم. كم طالب كم طالب أضناه ليل تعثر فغدا بنصحك فجره يتبسم. قد قدت كف الخير دون تفكر حتى غدا الإحسان منك يترجم. Yana da wata kalma ke.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Yan uwa, ni abin da zan ce shi ne godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, domin duk abin da ke faruwa da ikonsa ne, da yadda ne ke faruwa, ba yin kaina ba ne da abin da mutane ke faɗa. Yanda ya yi mun zai yi ma kowa, sannan kuma kowa na iya yin abin da ne. Abin da ne ba abu ba ne da za a ce sai ni kaɗai zan iya yi. Kowa na iyawa ƙwarai da gaske, matuƙar ka sa jama'a a rayuwarka, domin Allah ya yarda za ka dawo. So ina godiya ga India na ɗaliban Arewa da su kansu ɗaliban Arewan gaba ɗaya, da wayanda suka zo da wayanda za su zo nan gaba, da wayanda suke nema tun a yanzu, ko da wanda yake tunanin zai nema. Allah ya sa kowa ya dace, wanda ya shigo ya kammala lafiya, wanda kuma zai shigo shi ma Allah ya sa ya nema kuma ya dace ya samu. A ƙarshe, ka taimaki kowa, matuƙar musulmi ne ɗan uwanka, to ka taimake shi, kai ma Allah zai turo wanda zai taimake ka, ka san shi ko baka sani ba. Wannan haka rayuwa take. Allah ya sa mu dace, Allah ya ji kan iyayenmu, ya gafarta musu, wanda suke raye kuma Allah ya sa mu rabu da su lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Insha Allah, jazakumullahu khairan.